Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba fitowa lokaci zuwa lokaci domin tunatar da al'umma game da al'amari na addini ko abin da ya shafi rayuwa na al'umma. A daidai wannan lokaci muna daɗa tunatar da al'umma, Allah yana cewa: "Dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin", kai tunatarwa domin tunatarwa yana amfani ga masu imani. Muna daɗa kira ga al'umman wannan ƙasa tamu ta Najeriya da mu ci gaba da addu'a, muna kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon shi ya kawo mana sauƙi da mafita a cikin wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya. Sannan a gefe guda mu yi haƙuri da talaucin da muke ciki, mu yi haƙuri da ƙuncin rayuwa da muke ciki, mu yi haƙuri da matsi na rayuwa da muke ciki, mu dubi waɗanda suka cancanci mu ba su amanar rayukanmu, mu dubi waɗanda suka cancanci mu ba su amanar dukiyarmu, domin da yawan waɗanda suke shugabantar mu a yau, addininmu bai dame su ba, rayuwanmu bai dame su ba, suna satan dukiyanmu, suna talauta mu, suna yunwatar da mu, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta wannan ƙasa da muke ciki da arziki wanda yake mai tarin yawa. Wannan ƙasa ta Najeriya ne kawai za ka gani wani ya ba da mutanen gari notice awa 24 su tashi su bar garin. Haka za a tashi baki ɗaya a bar wannan gari. A Najeriya ne za ka gani ana sanarwa cewa gari kaza da gari kaza bana ba za su yi noma ba, kuma ba abin da ake yi, kuma ba wani abin da za a yi. Al'umma su gane cewa wannan shugabanci, wannan ƙuri'a da kake da ita, ita ce za ta nema ma addininka ‘yanci, ita ce za ta nema ma rayuwarka ‘yanci, ita ce za ta ba da kariya ma dukiyarka, ita ce za ta ba da kariya ma abin da ya shafi mutuncinka da rayuwarka da rayuwar al'ummarka. Allah ya jarabci al'ummarmu a yau, kwaɗayi ya yi mana yawa. Duk da an talauta mutane, an saka su a cikin yunwa, an saka su a cikin ƙunci, an saka su a cikin wahala, har al'umma ba su tantance me za su yi, har al'umma ba su tantance ina za su dosa, saboda yunwa da ake ciki, saboda wahala da ake ciki, saboda ƙunci da ake ciki. Wallahi, duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura waɗansu al'umma a ƙarƙashinsa, sarki yake, ko gwamna yake, ko ɗan majalisa yake, ko malami ne mai karantarwa a zaure, ko malami ne mai huɗuba a kan mimbari, duk wanda aka ci amanan al'ummarsa da shi, duk wanda ya sai da al'ummarsa, duk wanda ya sai da makoman al'ummarsa saboda wani abin duniya da za a bashi, ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ci amana na al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Muna kallon irin rayuwar da muke a wannan ƙasa, kullum al'umma kuka suke, ana kashe mutane, ana kama mutane, ana yanka mutane, ana ƙona mutane, ana cinikin mutane, duk a wannan ƙasa da muke ciki na Najeriya. An zagi Allah, an zagi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba matakin da aka ɗauka, kuma ba matakin da ake ɗauka. Mun sani jami'an tsaronmu kullum kashe su ake. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma jami'an tsaro na wannan ƙasa albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya musu jagoranci. Suna iya abin da za su yi. Ana kashe polisawa, ana kashe sojoji, amma duk da haka ba su daina shiga daji ba. Amma wanda Allah ya ba su mulki a hannunsu, ya ba su ƙarfin iko a hannunsu, wadda suna da yadda za su yi su magance wannan matsalar. Duk waɗannan ɓarayin daji, ina rantsuwa da zatin Allah, an san inda suke, an san maɓoyansu, an san matsugunansu, an san makwancinsu. Menene ake jira suke ci gaba da kashe al'umma? An kashe profesa a ƙasar nan, An kashe sarki a ƙasar nan, an kashe malamin addini a ƙasar nan, an kashe fitattun jami'an tsaro a ƙasar nan da sunan ta'addanci. Amma shugabanninmu, siyasar su ita ce take gabansu. Al'ummarsu da ake kashewa, ko da sun ce suna damuwa, wallahi magana ne kawai a baki. Don haka al'umma, dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Zaɓe ake tunkara, zaɓe ake fuskanta. Wanda bai da katin zaɓe je, kada ka yi fushi, kada ka ce ka gaji, kada ka ce babu abin da zaɓen da za ka yi zai canja. Iqilha thumma tawakkal. Kai za ka yi abin da za ka iya, sannan ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu zaɓi gwamnoni na gari, mu zaɓi 'yan majalisu na gari, mu zaɓi wakilai na gari, shugaban ƙasa mu dubi wanda yake dama-dama, mu dubi wanda yake gwamma-gwamma, mu nemi taimakon Allah, mu dogara ga Allah, mu zaɓe shi. Amma muna kira wannan shugaban ƙasa wanda yake kai a yau, ya yi amfani da sunan musulunci, ya yaudari musulunci, ya yaudari Allah, sun yaudari al'ummar musulmi na wannan ƙasa. Ba su kare musulunci ba. An zagi musulunci, ba su kare musulunci ba. An zagi manzo na musulunci, ba su kare shi ba. An ci mutuncin musulmai, ba su kare musulmai ba. An hana musulma shiga ɗakin jarabawa na JAMB da hijabi, ba su ba ta kariya ba. Menene za a sake faɗa a kansu na cewa a zaɓe su saboda addinin musulunci? Menene suka tsinana wa musulunci? Me suka tsinana ma wannan ƙasa da muke cikin ta a yau? Mu ji tsoron Allah. Kada mu ci amanan al'ummar mu. Kada mu ci amanar Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kada ku ha'inci Allah, kada ku ci amanan Allah, kada ku ha'inci manzon Allah, kada ku ci amanan manzon Allah. Wannan kira ne na Allah. Wanda ya ji ta rage masa, wanda ya kunnen uwar shegu, ya fifita abun da za a bashi akan makoman addininsa da al'ummarsa. Inna rabbaka labil mirsad, inna ilaina iyabahum, thumma inna alaina hisabahum. Makoman kowa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa zai koma ga Allah, kuma Allah shi ke hisabi akan kowa. Allah muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya kawo mana ɗauki a cikin wannan al'umma, ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa da muke ciki, ya kare mu, ya kare al'ummar mu, ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, ba dan halin mu ba, ba dan ɗabi'un mu ba, ba dan ayyukan mu ba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.